Sunana Right Honorable Aliyu Sabiu Muduru, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Mani a Majalisar Dokokin Jihar Katsina, shugaban tantancewa da ƙididdigewa na kuɗi na Majalisar Dokokin Jihar Katsina a gwamnatin Jihar Katsina. To, kamar yadda ka gani ko kuka gani ku duka, kun zo kun tadda wurin nan ba tsangwama, ba harara, ba bakan magana. Na tabbata kowa ma kun gan shi cikin murna da annashuwa. Ni ina wakiltar karamar hukumar Mani a Majalisar Dokokin Jihar Katsina, kuma a ƙarƙashin jam'iyyar APC a wannan mazaɓa ta mai albarka, mazaɓan Muduru. Wannan ginin da muke tsaye a nan, jam'iyyar APC ta dalilinta a gwamnatin jam'iyyar APC aka yi, kuma an yi abubuwa da dama. Don haka mutanen garin Muduru da kewaye ba sa yin wata jam'iyya sai jam'iyyar APC. Wannan zaɓe da aka yi na ɗan takarar shugaban ƙasa, da yadda Allah, ba wai mazaɓan Muduru ba, ba ƙaramar hukumar Mani ba, ba Daura Zone ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, Sanata Bola Ahmed Tinubu shi zai lashe wannan zaɓen bi izinin. Haka kuma ɗan takararmu na sanata na yankinmu na Daura Zone, Honorable Nasiru Sani Zangon Daura, shi ma a dukkan runhunan mu da ke wannan mazaɓa ta mu ta Muduru guda 19, shi ne ya lashe wannan zaɓen. Haka ɗan takararmu na majalisar dokoki ta tarayya, Ahmad Yusuf Aid, shi ma shi ne ya lashe zaɓen duka waɗannan runhunan da ke akwai. Don haka maganan ma'anan shine jam'iyyar APC, al'ummar yankin Muduru, mu tsakaninmu da ku sai fatan alheri. Kuma wa'annan mutane idan sun shiga ofis, muna ba da tabbacin cewa za a ƙara ganin wasu ayyuka. Mazaɓan Muduru da kewaye, zaɓe yana gudana cikin lumana, cikin mutunci, cikin girma da arziki, cikin zaman lahiya, cikin annashuwa, kuma suna zaɓar abin da shugaban ƙasa ya ce a yi zaɓe na buɗe, a bayyane, kuma a yi na gaskiya. Kuma sun ansa kiran shugaban Muhammadu Buhari bayan saƙo na ƙasa na constitution da ya ba da, ya ba da saƙo shi ma matsayin shi ɗan jam'iyya ta APC cewa a zaɓi jam'iyyar APC. Al'ummar yankin Muduru da kewaye sun zaɓi jam'iyyar APC. Al'ummar ƙaramar hukumar Mani sun zaɓi jam'iyyar APC. Don haka babu wani abin da ke gudana illa alheri, jam'iyyar APC ɗoɗar. Kira na ga sauran al'umma, musamman 'yan uwana matasa, a matsayina na ɗan majalisar matasa, a matsayina na wanda nake cikin campaign council na matasa na Bola Ahmed Tinubu na yankin a arewa maso yamma, jihohinmu guda bakwai, a matsayina wanda nake cikin campaign council na Independent Campaign Council na tarayyar Najeriya, a matsayina na chairman na content and mobilization na campaign na Bola Ahmed Tinubu da Dikko Radda wanda ke wakiltar jagorantar Daura Zone gaba ɗaya, a matsayina wanda nake zaɓaɓɓen ɗan majalisa, ina mai kira ga al'ummar matasa nawa, maza da mata, da kowa irrespective of any political party, da su goya ma jam'iyyar APC baya, domin insha Allahu za a ci gaba da ɗora ayyuka na alkhairi domin saita ƙasar nan. Mata a ƙarƙashin jam'iyyar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, a ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Bello Masari, a ƙarƙashin jagorancin mu 'yan majalisar dokokin jihar Katsina, a ƙarƙashin jagorancin ciyamomin na ƙananan hukumomi zababbi, mata suna alasan barka. Kuma ina kira ga mata da su ci gaba da ba da ƙuri'a ga jam'iyyar APC. Abubuwan da ake masu na tallafi iri daban-daban za a ƙara 100% insha Allah. For the international observers that came to Nigeria to observe the election, we wish them all the best and we are happy for their contribution, their immense support openly to the Nigeria and to Africa at large, especially for this coming election, 2023 general election. We thank them very much, and we are assuring them that we will do all the necessary politicking